Masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri namu na tattaunawa da fashin baki, wanda hukumar gidan talabijin na Farin Wata ke kawo muku ƙwararru wanda suka yi fice a ɓangarori da dama a sassa daban-daban, ke kawo muku domin mu yi sharhi da bita akan abubuwan da suke faruwa a cikin gida Najeriya. Yau tare da ni ina tare da Ambassador Salihu Idris, wanda da shi za mu tattauna akan matsaloli na cin hanci da rashawa wanda ya hana ƙasa Najeriya ci gaba. Barka da shigowa cikin sabon shiri namu.
Yau barka ka dai, barka ka dai ina.
Sai kuma abubuwan da za mu duba shine ɓangarori har yanzu dai na cin hanci da rashawa wanda ya hana ƙasa Najeriya ci gaba. Wanda a baya-bayan nan mun ga irin hukuncin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi satin da ya gabata akan minista na jin ƙai da kuma minista na harkokin cikin gida. Sannan a yanzu kuma sai gashi na akwai ƙungiyoyi da dama wanda suke tofa bakin albarkacinsu akan abin da ya faru, kamar yanzu Professor Lanre Yusuf, wanda shine chairman na Hijira Organization, shi ma ya fito ya tofa baki albarkacinsa na cewa akan ya kamata faɗaɗa bincike na wannan cin hanci da rashawa na minista na jin ƙai ɗin nan ga sauran ministoci da kuma wasu ma'aikatu. Ya kake ganin wannan batu?
To, alhamdulillahi, wato kullum idan irin wannan abu ya faru, wato akan so, kamar yadda ake cewa fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Wato ya kamata a ce a miƙa ma waɗanda suka san wato irin wannan yanayin su ya zamana su suke bayani akan shi, ba kamar yadda sauran al'umma suke kallon abun ba. A haƙiƙanin gaskiya, da yawa masana suna wato dama sun yi hasashen haka, cewa lallai suna tunanin irin hakan zai faru ga wannan ita gwamnati tamu.
Gwamnati.
Da farko dai shi kam shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, kamar yadda muka sani, mutum ne wanda yake dama can tsohon akanta ne, wanda yake kuma shi akanta dama an san shi duk inda aka ce an ba da da ƙididdigi, yawwa, da bin diddigi da ƙididdiga da ƙididdiga.
Da ƙididdigi.
To, idan muka duba za mu ga cewa wato matsalar da aka fara samu, kamar yadda masu masana suke wato kallon abin, shine wato tara wasu mutane wato bai ɗaya, wanda yake duk inda ko da ƴan uwanka ne ka tara su, ko da ainihin wato abokanka ne in ka tara su a wuri a wata sana'a taka ko kuma wani abu naka na ci gaba, za ka ga cewa ba za a samu abin da ake buƙata na ci gaban nan ba. Dalili ko shine mafi yawa mutum zai yi tunƙahon ai shi naka ne, ba yadda za ka yi da shi. To wannan mutane, ko in ce masu masana, suna ganin wannan abin ya taimaka ƙwarai da gaske wurin wato kowa ya ci karen shi babu babbaka a cikin wannan gwamnati.
Ƙwarai.
Amma wato abin da muke gani shine idan ka duba wato masana sun yi bayanin cewa idan an samu irin wannan matsalar me ya kamata a yi?
Ƙwarai.
Shin wannan hanyar da aka fitar don tunkarar abin irin ita ya kamata a bi, ko akwai wata hanya mafi dacewa da za a bi wurin magance wannan wato matsala ta cin hanci da rashawa?
Matsalar cin hanci da rashawa.
To a haƙiƙanin gaskiya masana sun wato nuna cewa lallai idan an samu irin haka, mafi a'ala shine wato a ainihin samar da wani yanayi na musamman wanda yake yanayi ne wanda zai zama yardajje ga ainihin waɗanda za a gayyata. Misali, in ban mance ba, shi kaman tsohon shugaban ƙasa wato Umar Musa Yar'adua, a lokacinsa an samu irin wannan matsalar ta wato badakala.
Muhammadu Buhari, Umaru Musa Yar'adua.
Amma shi wacce hanya ya yi amfani da ita? Sai ya yi amfani da waccan hanyar da masana suke cewa ita ce mafi a'ala. Saboda irin wannan hanyar in ba ita aka yi amfani da ita ba, ƙarshen ta garin neman wato ƙiba sai a samu rama.
Rama, ƙwarai.
Garin neman wato garin gyaran gira sai kuma a cire ido.
Cire ido.
Meye ma'anar wannan? Shine da yawa za ka samu a maimakon ka samu masoya kuma sai ka samu ma kanka da maƙiya, maƙiyan kuma wato gaggan maƙiya waɗanda sun riga sun zama wato ainihin janarori akan harkar wato ƙiyayya da gaba misali.
Ƙiyayya.
To kaga ita kuma wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu, ai kaga yanzu aka fara ta, muna mata fatan cewa ta zama gwamnati ne wanda za a samu ci gaba wato da ita har ana ba da misali da ita.
Ƙwarai.
To idan aka ce ta fara faɗa da ainihin irin waɗannan gaggan mutane, to za ka samu kuma ƙarshe sai ka ga a wato ana ta sa mata ƙafa, ana taɗiye ta, kuma dama gashi tatata take yi misali.
Ƙwarai.
To aka ce mutum yana tatata kuma yaro yana tatata kuma an taɗiye shi ya zube, to kaga me kenan?
Ya zube.
Kaga komai ya tsaya cik.
Ƙwarai kuwa. Haka.
Kuma daga cikin abin da kenan Tsakani da Allah, yadda ka san irin harkar corona nan, yadda aka tsaya cik, to idan aka ce za a yi yaƙi da cin hanci da rashawa irin fito na fito irin haka, to gaskiya mutane suna jin tsoron kada ya zamana cewa a irin canjin kuɗin wato shi tsohon gwamnan babban bankin Najeriya da aka yi Godwin Emefiele, da aka yi canjin kuɗi, komai ya tsaya cik, komai kuma ma sai ribas ake ana komawa baya.
Mm. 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 Lokacin Godwin Emefiele. Mm. Mm.
To mutane suna ganin a yi amfani da wato hanyar da shi wato tsohon wato ko marigayi shugaban ƙasa wato Umar Musa Yar'adua, Allah ya gafarta masa, hanyar da ya yi amfani da ita wurin dawo da irin wannan kuɗaɗen, suna ganin ita ce hanya mafi a'ala.
Mm. Mm. Mm.
Ita ce hanyar ka gayyato duk wanda, tunda jami'ai sun riga sun yi bincike akan mutanen nan, wasu bayanan tabbatattu ne, wasu bayanan kuma ba a riga an tabbatar ba.
Mm.
To waɗanda suka tabbata sai a gayyato su a ce to malam ga fayil ɗinka, menene ka gani, nawa za ka dawo da shi, ko kuma kai kaza ka ci, wannan biliyan 10 ne kuɗinka da ka ci, kuma gashi ya tabbata, don haka muna nema ka dawo da 5.
Sosai. Mm. Mm. Ƙwarai. Mm. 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 Mm.
Silently ba kaga babu wanda zai ki irin wannan.
Ba ƙwarai kuwa.
Ya fi a ce a je yanzu ƙarshen ta a ce ana tuhuman shi kuma ya je kotu, a je a yi shekara 10, 15, 20 ana ta shari'a ba gaba ba baya.
Mm. Ƙwarai kuwa.
To me amfanin sa?
Eh, gaskiya.
Kaga maimakon menene an ce a ɗaura kashi koko a bata igiya.
Ɓata igiya.
To wannan shine dai ina nake ganin wato hanya mafi a'ala da ainihin masana irin wannan harkar suka ce abin da ya kamata a fara yi kenan.
Ƙwarai kuwa. Mm. Mm. Mm.
Domin in ka duba za ka ga cewa ai kusan a baya wato akwai zarge-zargen da ake cewa ai akwai waɗanda ake zargin su da wato irin wannan badakaloli, amma kuma duk da haka gashi sun shigo cikin wannan gwamnati.
Mm. Badaƙaloli.
To kaga to za a ce gwamnati bata sani ba ne misali.
Mm. Mm.
To shi sa wasu kuma suke zargin ma cewa to wai shin ita wannan gwamnatin ma da gaske take yi?
Mm.
Saboda me? Saboda idan da gaske take yi, a'a to kaman wato mutum ne zai mutu yake neman abokin mutuwa.
Mm. Abokin.
A wancan yayi laifi, to menene kuma ya zama laifin shi ya shafi wancan?
Mm.
Tunda wanda ya laifin shi sa wasu ma suke ganin inda za a ja layi wato da zai fi ya zama na shi shugaban ƙasa wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya concentrating akan wannan tafiyar tasa.
Mm. Mm. Mm.
Duk wanda ya masa ba daidai ba a cikin wannan tafiyar tasa to ya masa ba daidai ba.
Mm.
Amma duk abin da ya shafi baya in ya ce zai bankaɗo wa'annan, to zai zama da cewa kamar za a koma kuma a fuskanci wani abu ne, maimakon a fuskanci ci gaban jama'a da ci gaban ƙasa, sai kuma a koma ana yin wani abu daban.
Ƙwarai kuwa. Mm. Ci gaba.
Wannan dai shine a taƙaice.
Mm. To har yanzu baya ga kiraye-kiraye da aka yi ta, har yanzu akwai wata ƙungiya na matasa na Ohanaeze wanda suna shiyar Inyamurai ne kudancin Najeriya, su ma sun fito sun tofa albarkacin bakinsu akan cewa ya kamata a yi hukunci da kuma adalci a wurin wannan bincika da ake duba ga ita Minista Betta Edu tana da permanent secretary, tana da daraktoci da suke da kuma akawuntoci a ma'aikatanta. Shin kan me ka ita kaɗai ake wannan tuhuman? Kana ga wannan tofa albarkacin bakin su ya zo akan yadda ya kamata?
Eh, wato alhamdulillah gaskiya, wato in ka duba ita yanayin gwamnati, a duk inda aka samu gwamnati zaka samu wato in a matakin local government ne misali zaka samu akwai daraktoci, wato sannan kuma akwai wato ainihin wato akwai daraktoci, akwai permsec shi ma.
Mm. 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 Ƙwarai kuwa.
To haka nan idan a mataki na state ne wato akwai irin wannan tsarin.
Mm. Mm.
Hakanan wato a mataki na federal government a kowace ministry zaka samu akwai permsecs wanda su kaga ba political appointees ba ne misali.
Mm. Ƙwarai kuwa.
To wannan yasa wasu suke kallon abun kaman cewa to duk inda aka ce an yi sabon minista ko an yi sabon chairman na local government, dole zai nemi waɗanda su career civil servant ne, dole da su ne za su karantar da shi ga fa abin da yake daidai ga abin da ba daidai ba.
Mm. Mm. Mm.
Don mafi yawa zaka samu wasu su ma ba su taɓa, kamar ita wannan yadda ake magana aka ce ba ta taɓa riƙe wani mukami na gwamnati ba misali, kaga kenan ba ta da experience akan wannan.
Ƙwarai. Mm.
To ni ina ganin ma shi sa ma wasu suke ganin cewa idan an samu irin wannan badakalar wato a kowace ministry ne, to ya kamata a ce kamar yadda suke magana nan abin ya shafi har da shi permsec din wato na ministry din misali.
Mm. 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 Mm.
Duk da an san cewa permsec yana ƙarƙashin minista ne, to amma shi kanshi permsec ai a matsayin shi na career civil servant ai akwai wato ainihin civil service abin yawwa rules and regulation misali.
Ƙwarai kuwa. Mm. Dokoki. Mm. Mm.
To tun da haka ne wato in aka ga wata badakala to an san cewa shi fa ministan nan ba zai yi badakalan nan shi kaɗai ba, ba za ta yi ya yi ta shi kaɗai ba, dole sai ya haɗa kai da me da ainihin irin su permsec ɗin da sauransu.
Mm. Mm. Ƙwarai.
To yana da kyau in aka yi irin wannan motsin, in ma motsin za a yi, ya dinga shafan su permsec ɗin.
Wasu ƙwarai kuwa. Mm. Eh.
Mutum ya yi shekara 20, 25, 30 yana aiki, ya ga cewa zai tafi babu wani mai Babu wani benefit. To kaga dole in aka yi mutum ɗaya biyu, to dole sauran za su abin nan da sun ga abin da ba daidai ba, in suka yi magana aka ƙi ji, to kaga dole za su kai ƙara inda ya kamata su kai ƙara ɗin.
Benefit.
A maimakon a ce an yi shiru, wato abubuwa na faruwa, ko kuma wasu abubuwan ma ana zargin da su ake haɗa kai a yi, sai kuma in ya faru sai su zame kansu su bar ainihin su ministocin cikin wato matsaloli, wanda yake wasu abubuwan wasu ma suna zargin su ministocin shiryo musu abin ake, saboda an san ba su sani ba kuma su rattaba hannu a kai, sai abubuwa sun zo sun lalace kuma ba su da yadda za su yi, tun daga shi nan su suka sa hannu, su suka rattaba hannu a kai. Wannan shine a taƙaice.
To har yanzu a cikin wannan fage na wannan matsala da aka fama da shi, sannan mun ga hukumar kula da ɗa'ar ma'aikata wanda ake ce mata Code of Conduct Bureau, wadda yadda har ta gayyaci tsohon ministan da aka dakatar da shi, Tunji Olabumi, tana tuhumarsa akan wannan kuɗin da aka saka masa da ya kai kimanin miliyan 438 a kamfaninsa. Ya kake ganin wannan salo da kuma naɗin da aka yi na ciyaman na ICPC da kuma EFCC da muke ji da shi? Kana ga kaman shugaba Bola Tinubu ya kawo wani shimfiɗa na yaƙi da cin hanci da rashawa ne?
To alhamdulillahi, kamar yadda muka faɗa tun farko, ana ma ita wannan gwamnati kyakkyawan zato, kuma musamman shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ana masa kyakkyawan zato, kasanto shi ƙwararre ne a ɓangaren abin da ya shafi wato tattalin arziki. To amma abin da ke wasu suke ƙorafi a kai shine, da yawa za ka samu ita gwamnati, wato ana cewa gwamnati ikon Allah, ita gwamnati da yawa za ka samu wato duk inda tana da kwarjini, to ko aiki aka ba da, to in aka ce zargi wato ko magana ta zo akan cewa kai akwai hannun gwamnati a ciki, to ko hatta su kansu jami'an tsaron da ke tantancewa wurin waɗanda za a ba muƙami, makamai da sauransu, za ka samu dole ne su yi taka tsantsan. Saboda me? Saboda ita gwamnati wato tana da kwarjini, kuma da yawa za ka samu tana da interest. To wannan interest ɗin shine muke so ya zama na cewa an rage shi, a dinga bari wato tun da kan jami'an tsaro masu tantancewa har zuwa kan kotuna, a dinga rage wato ita gwamnati ta rage kwaɗayinta wajen ganin cewa ta tsaya wato ko ta sa ido akan aikin da suke, ba za ta bar ta saka masu mara su yi aikin, su yi abin da ya kamata su yi ba. Don duk shi ke kawo irin wannan wato ainihin tangarɗa ɗin.
Ƙwarai kuwa.
Misali, in ka duba za ka ga cewa mu ɗauki ɓangaren kotuna ma. Yanzu kaga akwai labari wanda yake tahowa, wanda kuma yana wato biri yayi kama da mutum, wanda ake maganan cewa ita gwamnati ta je ta shiga wato ainihin ɓangaren wato shari'o'in da ake da gwamnoni, wa'inda yake yanzu gashi wasu kawai sun ci bulus, wato za su tafi bacin kuma ana zargin su da ainihin wato abin da ma ya fi badakala gwamnati, domin badakala a wurin zaɓe dokar shi ta fi a wurin shari'a, dokar shi ta fi badakala a cikin asusun gwamnati misali.
Shari'o eh. Eh. Shari'a. Eh. A ciki, ƙwarai kuwa.
Saboda me? Saboda badakala a wurin zaɓe wato abu ne wanda yake shi yake haifar da duk wata badakalar ma da za a zo a yi a cikin gwamnati.
A cikin gwamnati
To in aka ce an yi maganin badakalar zaɓe, to kaga kenan in Allah da ana sa rai za a samu sauƙi a badakalar da za a zo a yi wurin aikin gwamnati.
Mm. Mm.
To yanzu gashi an shiga wasu gwamnonin, an ce shari'an an shiga kotuna, sun riga sun yanke ko kuma sun riga sun nuna, manuniya ta nuna cewa wane shi ke da wato rinjaye, wane bai da rinjaye, to amma sai aka ce an bari.
Mm. Ƙwarai.
To kaga wannan shi kanshi irin wannan abin da gwamnati take yi din kai tsaye ba tare da wato shawarwari ko da ainihin sanannu ko ƙwararru ba, to shi kanshi irin wannan yana kawo rauni ma gwamnati, kuma yana haifar da wasu matsaloli wanda yake za a ga da ƙarshe wato za a zo ne ana wato da na sani, kuma ci gaban da ake tunanin a samu sai ga ba a same shi ba.
Mm. Mm. Gwamnati. Da na sani. Mm.
Saboda me? Saboda duk inda aka ce mutum ya nuna shi baya tare da kai tun farko, to duk inda ka ce ka bashi wata dama, kaman wato kana kiwon ɗan zaki ne.
Ƙwarai. Mm. Ɗan zaki, ƙwarai.
Eh, kaman kiwon ɗan zaki kake, in duk da ya girma kuma kaga sai mu ga yadda za ka kwashe da kai da shi misali.
Mm. Ƙwarai kuwa, kanka zai zo.
To wannan dai shine a taƙaice.
Mm. To kana ganin wannan duk da hanyar magance cin hanci da rashawa yana ɗaya daga cikin hukuncin da aka yi na shari'o'i na gwamnoni na kamar Kano, Plateau da Lagos, kana ganin shi shugaban ƙasa har ga Allah ya ba wa su ma kotu su yi aiki yadda ya kamata?
Gaskiya tsakani da Allah, abin da mutane suke zargi kenan, musamman magoya bayan shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, mafi yawan su ba su ji daɗi ba.
Mm. Mm.
Kusan in ce ma kashi 70 ba su ji daɗin wannan wato tsari da aka ɗauka ko kuma wannan wato hukunci da aka ɗauka ba.
Hukunci. Mm.
Saboda me? Saboda da yawa wato sun wato an samu matsaloli, wasu a gidajensu, wasu za ka samu maƙota ne, Wasu zaka samu, amma duk aka yi ta siyasan nan, kana taka ina nawa, wasu ma a gida ɗaya ne wa da ƙani, aka yi ta siyasan nan, kana naka ina nawa, kowa ya iya bakin ƙoƙarin shi.
Ƙwarai kuwa.
Kuma sai aka zo ana maganin cewa ana zargin wasu da ainihin badakala irin ta siyasa.
Gaskiya.
To kaga in aka ce gwamnati tana so a yi wato gaskiya ne, to sai a bari 'yan nuna ta nuna, hukumomi da abin ya shafa su ainihin tabbatar da mai gaskiya su bashi gaskiya shi, a kuma tabbatar da wanda bai da gaskiya a bashi rashin gaskiya shi misali.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Tunda shi dama mun san shi ba mutum ne wanda yake wato mai son a yi murɗiya ba kai tsaye. To tunda ko haka ne, to ya kamata a ce wato an bai wa kotuna dama, tunda musamman mutane ana yawan ƙorafi akan kotuna cewa ba sa aikin su da ya kamata su yi.
Ƙwarai.
To amma kuma kaga irin wannan wato shiga da gwamnati za ta yi kai tsaye ta nuna tana da interest akan abu, to shi kan shi kaga wato wani nau'i ne shi ma na me, na ainihin badakala shi ma kan shi.
Badakala.
To wanda kuma mu a matsayin mu na magoya bayan ita wannan gwamnati, kaga ba za mu so ana kallon mu a waje ana jifa mu da irin wannan maganganun, ko kuma ana jifan shugabannin mu, musamman shi shugaban ƙasa wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da irin waɗannan maganganun, kaga mu ba za mu so haka ba.
Maganganu. Asiwaju.
To ina ganin dai wannan dai abin da zai faru ya riga ya faru, amma saboda gaba ya kamata gwamnati in za ta yi irin wannan ta nemo ainihin mai ƙwararru waɗanda suka ƙware a wannan fannin a ba da shawarar me ya kamata a yi.
Ƙwararru.
Har ya zai fi wasu ma suke ganin zai fi a ce in ma wani abu ne an kotu ta tabbatar da gaskiya, to in an taho ana ganin ya kamata a yi wani abu don a samu haɗin kan jama'a, wanda ya faɗin a nasu jam'iyyar sai a ɗauko shi a ce to ga wani muƙami kai ma wanda za a baka, amma dai wancan tunda kotu ce ta tabbatar to a bi umarnin kotu. Wannan shine a taƙaice.
To ba ka gani ga arewacin Najeriya tana ɗaya daga cikin ɓangarori da ake fama da yara da ba sa zuwa makaranta, sannan ga shi cikin wannan tuhume-tuhume da ake yi wa ita Dr. Betta Edu da kuma sauran mutane, ya an dakatar da ciyar da yara abinci a makaranta na tsawon sati 6 biyo bayan kammala wannan bincike. Ba ka ganin zai iya kawo mana wani matsala ga harkan ilimin yara a arewacin ƙasa?
Dai gaskiya ne, wato a kullum musamman yaro in aka ce ya saba da abu, misali ko da ɗan kuɗin tara kake ba yaro na makaranta sai aka ce to kuma kaga balle a ce ga shinkafa da ƙwai da nama misali.
Ƙwarai. Balle har da ƙoyin da ake ba su.
To kaga wannan in yaro ya ga sati ɗaya, biyu, uku bai ga wannan ba, to wannan wato zai zama na cewa an ɗan samu tangarɗa a ɓangaren wato iliminsa.
Ƙwarai.
To amma tunda gyara ne, dama an ce ba a gyara wato sai an yi ɓanna.
Ƙwarai kuwa.
To ina ganin waccan ɓannan mai sauƙi ce a bisa wato gyaran da ake so a yi.
Gyaran da ake.
Amma in dai da yadda gwamnati za ta yi, to in ya so tunda akwai na ƙasa da ita, sai a ba su dama su ci gaba da wannan. Na san dai saboda wato binciken da ake yi akan wato ainihin asusun ita wannan wato ma'aikata, to dalili kenan na ganin aka yi hakan. To amma duk da haka ai tunda akwai na ƙasa da su, kuma akwai ainihin section ko kuma in ce wani abin nan da yake lura, ɓangare da yake lura da wannan ciyarwan wanda yake kuma to tunda akwai wannan, to ina ganin ya kamata su a ba su dama su ci gaba da aikin su wato a bisa ainihin tsari da aka sani.
Ɓangare wannan na musamman.
Wannan shine a taƙaice.
Da fatan mun ƙara miƙa maka takardarmu na gayyata za ka samu shigowa cikin shirin.
Insha Allah ina godiya da gayyata na lafiya.
To masu kallo da sauraro, da wannan tattaunawa da muka yi da Ambassador Salisu Idris ya kamu ga ƙarshen shiri namu na tattaunawa da fashin baki. Ni ne naku Lukman Abubakar nake ta ku ci gaba da kasancewa da mu.